أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muka yi masa take da Taskar Tafsirin Ramadan, wanda a jiya mun fara da muƙaddima a tafsirin Suratul Fatiha, inda muka yi bayani akan wasu hukunce-hukunce waɗanda suka shafi Suratul Fatiha a taƙaice. Yanzu insha Allahu ta'ala za mu shiga tafsirin Suratul Fatiha kai tsaye. A bisa al'ada, malaman tafsiri sukan fara tafsirin Alƙur'ani mai girma da fassarar a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu ala wazani af'ulu, asalin a'udhu a'udhu ne, ala wazani af'ulu, sai aka yi naƙali na harakar da ke kan damma ɗin da ke kan wawun, aka maido da ita akan ainun, aka maida sukun ɗin ainun kan wawun tashilan, aka ce a'udhu a'udhu. Asali kalmar a'udhu an ciro shi ne daga al'iyaz. Al'iyaz da al-liyaz kalmomi ne da suke kishiyantar juna. Al'iyaz na nufin neman tsari, wato tsari kai. Al'iyaz ma'anarsa shine tsari daga abin da mutum ke tsoro. Shi kuma al-liyaz mutum ya wato ya samu abin da yake so, ya fake zuwa ga abin da ke so. Al'iyaz mutum ya gudu ya fake a wajen wani saboda tsoron wani sharri kar ya same shi. Shi kuma al-liyaz shine mutum ya fake a wajen wani don ya samu alkhairan da ke wajensa. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa: ya man aludhu bihi fi ma u'ammiluhu wa a'udhu bihi mimman uhadhiruhu. Ya man aludhu bihi fi ma u'ammiluhu wa a'udhu bihi mimman uhadhiruhu. Kaga a nan sai ce ya kai wanda nake fakewa a wajensa don samun abin da nake buri, wa a'udhu bihi mimman uhadhiruhu, nake neman tsari da shi daga wanda nake jin tsoro. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsari da Allah minash shaitanir rajim, daga shaiɗan jefaffe. Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu da mu nemi tsari daga shaiɗanun aljanu da shaiɗanun mutane a cikin ayoyi guda uku. A cikin ayoyi uku nan ba su da na huɗu. Ɗaya tana cikin Suratul A'raf, cikin faɗin Allah subhanahu wata'ala: khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu sami'un alim. A nan gurin Ubangiji ya gaya mana hanyar da za mu nemi tsari mu kare kanmu daga sharrin shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu. Amma shaiɗanin mutum, Allah ya gaya mana yadda za mu mu'amalance shi shine khudhil afwa wa'mur bil urfi, ka mu'amalance su gwargwadon halayensu, ka yi umarni da kyakkyawa, ma'ana ka kyautata musu. Kowane ɗan adam ka mu'amalance shi gwargwadon halayensa, ka karɓi abin da ya samu na daga ɗabi'unsa, ka kyautata musu, sannan ka yi umarni da kyautatawa, sannan wa a'rid anil jahilin, ka kau da kai daga jahilai. Kaga a nan sai Allah ya gaya mana hanyar da za ka yi maganin maƙiyinka daga cikin mutane, wawa daga cikin mutane, shine ka kyautata masa. Kyautatawa shine zai kashe wutar wannan hasada da wannan ƙiyayya wacce yake maka. Sai kuma ya umarce mu da yadda za ka nemi tsari. Shi kuma shaiɗanin mutum aljani sai dai a nemi tsari da shi. Maƙiyinka cikin aljanu, wannan kyautatawa ba ta canja masa hali, sai dai a nemi tsari da shi. Shi yasa da Allah ce khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin, sai ce wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'id billah innahu sami'un alim. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin Suratul Mu'minun nan ma ya kuma umartan mu da hakan. Allah subhanahu wata'ala yana cewa idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. A nan gurin Allah yana umartar mu da cewa ka tunkuɗe abin da yake mummuna ne da kyakkyawa. Ma'ana mutumin da ya munanta ma, maƙiyinka daga cikin banu Adam, in ya munanta ma kai kyautata masa. Eh, Allah ya ce mu ne mafi sani da abin da suke siffantawa. Duk inda kake tunanin ga hanyar da za ka yi maganin maƙiyinka, Allah ya fi ka sani. Allah ya ce nahnu a'lamu bima yasifun. Shi yasa Allah ya ce me? Ka kyautata musu, ka tunkuɗe abin da suka yi ma na cutarwa da kyautatawa. Domin ta hanyar kyautatawa ne ake kashe ƙiyayya da adawa da hasadar maƙiyi daga cikin banu Adam. Amma maƙiyi daga cikin aljanu shine shaiɗan. Sai Allah ya ce wa in ma yanzaghanna wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. To kaga a nan shaiɗan shi sai dai a nemi tsari da shi. Kuma ma a cikin Suratul Fussilat Allah subhanahu wataala ya ce idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim.
Ka tunkuɗe mummunar mu'amalar da maƙiyinka ya maka da kyakkyawan mu'amala. Ka tunkuɗe cutarwar da maƙiyinka ko mai maka hasada daga cikin Banu Adama ya maka da kyakkyawan mu'amala. Allah ce fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai ga wanda da maƙiyinka ne, tsakaninka da shi adawa, ya zama kamar wani masoyi ne wanda yake. To kaga yadda Ubangiji ya umarce mu mu wakil mu'amalanci maƙiyanmu daga cikin mutane. Amma daga cikin aljanu, Allah bayan ya ce wala yulqaha illa alladhina wama yulqaha illa alladhina sabaru wala yulqaha illa kullu dhu hadhin azim, sai Allah ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah innahu huwas samiul alim. Kaga a nan ma sai Ubangiji ya umarce mu da neman tsari da wa shaidanu daga cikin aljanu. Amma shaidanu daga cikin mutane ko kuma maƙiyinka daga cikin aljani, ka nemi tsari da shi, amma maƙiyinka daga cikin Banu Adama, wannan ka kyautata masa, wala Allah kyautatawarka za ta ainihin wato ko ya juyar da halayensa ya zama hali mai kyau. Sannan a ƙarshen Suratul Nas, Ubangiji a cikin Suratul Nas Allah ya gaya, ya koya mana yadda za mu nemi tsari da gaba ɗaya ta hanyar addu'a. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Daga cikin aljanu da mutane gaba ɗaya ka nemi tsari daga sharrinsu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsari da Allah, ma'ana ta hanyar ambatan Allah, minash shaitanir rajim, daga shaiɗan jefaffe. Ash-shaitan fai'alun ne daga ash-shatan. In an ce ash-shatanu a Larabci, ma'anarsa shine al-bu'du, nisa. Ash-shatanu a Larabci ma'anarsa shine al-bu'du. Shatana bi ma'ana ba'uda. Ash-shaitan ma'anarsa shine al-ba'idu an rahmatillah, ko kuma al-mab'udu an rahmatillah, wanda aka nisanta shi daga rahamar Allah, ko kuma a'a, al-mab'udu ne, ba'idun ne an khasa'isil bashariya, nesa yake daga ɗabi'u da halaye irin na 'yan adam. Amma abin da yafi ƙarfi shine lokacin da Allah ya tsinewa shedan, Allah ya nisanta shi daga rahamarsa, shi yasa aka kira shi da suna shaitan. Dan haka wannan kenan. Da haka a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ar-rajim fa'ilun ne bi ma'ana al-maf'ul. Ina neman tsarin Allah daga shedan jefaffe, ai al-marjuwam, wanda aka jefe, wanda aka jefe daga rahamar Allah. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Ar-rahmanir rahim, mai rahama mai jin kai. Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Waɗannan ayoyi guda uku gaba ɗayansu yabo ne da kirari ga Allah. Aya ta farko tana ƙunshe da kambama Allah ta hanyar tabbatar masa da godiya da yabo daga ɓangaren bayi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata, dukkan yabo da godiya da kirari da jinjinawa da kambamawa sun tabbata lillahi rabbil alamin, ga Allah ubangijin halittu. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ya halicci halittu baki ɗaya. Ar-Rahmanir Rahim, mai rahama mai jin kai. Mun sha faɗi a karatutukanmu, kamar a tafsiri da na juzu wa amma da kuma wasu karatuttuka daban-daban, cewa Ar-Rahman ma'anarsa shine dhurrahma alwasi'a, Ar-Rahim dhurrahma alwasila. Ar-Rahman mai yalwatacciyar rahama wacce ta yalwaci mumini da kafiri. Ar-Rahim wanda yake sadar da rahamarsa ga wanda ya so daga cikin muminai. Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Haka jumhurin malamai suka fassara. Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. An taƙaice, an iyakance mulkin ranar sakamako ga Allah, ko kuma a ce an iyakance mulkin Allah cikin wannan aya da ranar sakamako, tare da cewa Allah mamallakin dukkan ranaku ne. Babu wata rana, babu wani lokaci da baya ƙarƙashin mulkin Allah, amma aka keɓance ranar saboda a nan duniya wasu suna iya da'awar su sarakuna ne, amma ranar alƙiyama ba wanda isa ya da'awar shi Allah mai mulki ne sai Allah. Allah ya ce limanil mulkul yawm lillahi alwahid alqahar. Baya ga haka, a nan duniya akwai wanda suke musanta kasancewar Allah shine mamallakin komai, amma idan alkiyama ta tashi, mulukiya ɗin Ubangiji da ikonsa za su bayyana ga mumini da kafiri. To kaga ya cancanta a kambama shi, a yabe shi da waccan sifa ta waccan rana, ta ranar alkiyama. Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari yayi ƙoƙarin fassara Maliki yawmiddin, yayi ƙoƙari ya raddi ga waɗanda suka fassara Maliki yawmiddin da cewa mai ikon ya tsayar da ranar sakamako, shi ke da mulkin ikon da shi kaɗai ne sarkin da zai iya tashin alkiyama. Ya yi ƙoƙarin raunana wannan fassara, amma Allamatu Ibn Kathir ya ce babu korereniya tsakanin fassarorin guda biyu, sai dai fassarar farkon adaqqu wa awdah, ta farkon ta fi zurfi kuma ta fi bayyana.
Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman taimako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa kuma kai kadai muke neman sakamako. Ihdinas siratal mustaqim. A nan gurin malamai sun tattauna akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, iyyaka damirul fasl ne. An yi taqdimin sa alal ifadatul hasr. Iyyaka na'budu ay nakhussuka bil ibada, wa nasta'inu ay wa nakhussuka bil isti'ana. Kai kadai muke bautawa kuma kai kadai muke neman taimako. Sai ya zamana cewa gabatar da iyyaka akan na'budu da nasta'inu a cikinsa akwai wato ishara da cewa Allah kadai ake bautawa kuma Allah kadai ake ainihin neman taimako. Sannan ya ambaci cewa iyyaka sai ce na'budu. Malamai sun yi maganganu akan me yasa ya ce iyyaka na'budu, bai ce iyyaka a'budu ba. Na ɗaya dai, mai ibada wanda yake sallah galiban shi kaɗai ne, mai karatu ma shi kaɗai ne galiban. Ko da limami ne, in ya ce iyyaka na'budu yana magana ne akan damirin kansa, kaga shi kaɗai ne. To me yasa bai ce iyyaka a'budu ba, ya ce iyyaka na'budu? Malamai suna da maganganu a gurin kamar haka. Domin idan muka duba, idan ya ce na'budu yayi ne litta'azim, to maqamin ba zai yi ai ta'azimi ba. Mutum a gaban Allah ya ce na'budu yana nufin ya girmama kansa, ba zai yi ka kambama kanka a gaban Allah ba. Maqami ne na tawazi'u. Idan kuma jama'a yake wakilta, to nan gurin zamu ga cewa shi kadai ne yake karatun. To ya aka ya faɗi haka? To malamai suna da manganu. Wasu malaman suka ce ya ce na abudu ne a nan yana mai wakiltar al'ummar musulmai. Wasu kuma suka ce a'a, ya ce na abudu ne a nan gurin tawadu'an, tare da cewa a al'adance wannan nunun tana zuwa ne a babin jama'a da kuma mutum ɗaya wanda ya al-mu'azzimu nafsahu, wanda ya girmama kansa. To ya aka kawo a nan aka ce kuma tawadu'u ne? Suka ce saboda lokacin da yake cewa iyyaka a'budu, kai kadai nake bauta, a ciki akwai tazkiyatun nafs, tsarkake kai, da nuni da cewa shi kadai ne mai bautar Allah. Amma yadda ya mai da abin ya zama jama'a, kamar kowa ma haka yake yi, duka kai muke bautawa, sai ya zama na yayi tawadu'u cikin maganarsa. Wallahu ta'ala alam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Wannan hanya madaidaiciya din, mafi kyawun abin da aka fassara, wasu sun ce Qur'ani, wasu sun ce musulunci, manganu da dama. Amma mafi kyawun fassara shine fassarar da Allah da kansa yi a cikin suratul Nisa, inda Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Allah ya ce wanda ya da'a ga Allah da manzansa, to wannan yana tare da waɗanda Allah ya cika ni'ima akan su daga cikin annabawa da manzanni, minan nabiyyin was siddiqin was shuhada, da annabawa da siddiqai da shahidai. To sanda kake cewa ihdinas siratal mustaqim, me kace a gaba? Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda ka cika ni'ima akan su. To su waye waɗanda Allah ya cika ni'ima akan su? Su ne waɗancan wanda Allah ya ambata, annabawa, siddiqai irin su na Abubakar, wa shuhada da shahidai irin su Umar, Uthman, Ali. Ha gani, wa salihin, sauran ainihin salihan bayi. Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa, har zuwa ƙarshen aya. To saboda haka siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda ka cika ni'ima akan su. Sai ce ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda aka yi fushi da su ba, wala dalin, ba kuma batattu ba. Malamai da yawa cikin malaman tafsiri sun tafi akan cewa al maghdubu alaihim sune Yahudu, ad-dalin sune Nasara, saboda hadithin da Abu Dawud ya fitar cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya fassara hakan, cewa al maghdubi alaihim sune Yahudu, ad-dalin sune Nasara. Saboda me? Yahudawa suna da ilimi, ba sa aiki da shi. Kiristoci kuma suna bautar Allah ba a bisa doro na ilimi ba. Idan mun fahimci wannan ma'anar, za mu gane cewa kenan hanyar annaba shine hanyar sunna. Abinda Allah ya musu wahayi sannan suke aiki da shi, ba ƙari ba ragi. Ba wanda zai hau hanyar annabawa sai wanda ya abin da suka yi. Duk abin da ba su yi da sunan addini ba, to hanyar Yahudu da Nasara ne. Saboda Yahudawa su ne masu bautar Allah, sun san gaskiya, ga abin da Allah ya ce su bauta masa da shi, sai su ajiye su kirkiro wani abin daban ba su riƙa yi. Sun ki aiki da ilimi kenan, suna bautar Allah da son zuciya. Su kuma Kiristoci su ne waɗanda ba sa suke bautar Allah da romanka, ba ma su damu su san me hukuncin Allah a cikin abu ba, kawai sai su kama yi daka. To kaga bid'a gaba ɗaya an gina ta ne ko dai akan an san me Allah ya ce ayi, annabi ya ce ayi, aka ƙi, aka ƙirƙiro wani, ko kuma a'a, mutum bai ma san me hukuncin Allah da manzo ba, ya tafi na da romanka. Shari'a shine ka bi siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, shine hanyar annabawa da siddiqai.
Kar ka yi sai an ce ka yi, kuma idan ka tashi yi, kai yanda aka saka, babu ƙari babu ragi. Wannan shine ma'anar wato mutaba'a, wato biyayya ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sharaɗin karɓa aiki dama biyu ne, al-ikhlas wal mutaba'a. Kai dan Allah, sannan kai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka taɓa shiga cikin siratal ladina an'amta alaihim ba har sai ka yi koyi da abin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Kana yin abin da Annabi bai sa ka ba, sahabbai ba su yi ba, ka je kana yi da sunan addini, to ka bar siratal mustaqima, ka koma siratal ladhi al-maghdubi alaihim da kuma abdalin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Insha Allah ta'ala gobe za mu ɗora akan inda muka tsaya, za mu tashi daga tafsirin suratul Baqara. Wa sallallahu baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.